Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa ga al'umma. A yau insha Allahu wannan tasha tamu ta yi waiwaye adon tafiya, inda ta waiwaya baya ta dawo muku ta kawo muku wani babban muƙabala da aka yi tsakanin haziƙin malamin nan namu a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi da shi kuma wakilin Izala Sheikh Alkanawi Izala, wanda wannan muƙabala ta ɗau hankalin mutane a duniya gaba ɗaya, inda aka yi zubeben ilimi tsakanin Saidi Junaidu Abubakar Bauchi wanda yake wakiltar mu ta ɓangaren Tijjaniya, inda shi kuma Sheikh Alkanawi yake wakiltar ɓangaren Izala, wanda wannan muƙabala kusan za mu iya cewa yanzu an yi ta shekara 2 kenan da wata 2. Muka ga ya dace mu ƙara dawo muku da wannan muƙabala don al'umma su kalla su ji yacce aka yi zubeben ilimi, sannan su ji yacce aka ba da ilimi kan wata tuhuma da 'yan Izala suka daɗe suna yi wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda Maulanmu Saidi Junaidu ya fito ya warware wannan maganar, ya warware wannan maganar ga Alkanawi, wanda shi ma Alkanawi ya kawo hujjojinsa, wanda bayan ya kawo hujjojinsa akan wannan tuhuma, shi ma Saidi Junaidu ya ƙara kawo hujjoji a cikin aya da hadisi, inda aka yi zuben ƙwarya, wanda Sheikh Sarki Zaki shi ya jagoranci zaman wannan muƙabala. Shi ne muka ga ya dace a ƙara dawo muku da ita saboda ilimin da yake cikinta da ya kamata al'umma su ɗauka saboda matuƙar amfaninsa, musamman mutanen al'ummar da a baya ba su samu sun ji wannan muƙabala ba, tunda muƙabalar nan ta ɗan kwana 2, shi ne muka yi renewing ɗinta yanzu aka dawo da ita don mutane waɗanda ba su samu sun kalli muƙabalar nan ba su ƙara kallon ta a natse, waɗanda kuma suka kalla su ƙara maimaitawa saboda wataƙila wani ya mammanta wasu abubuwa da suka faru na ilimi a ciki wanda ya kamata a ce yanzu a ƙara kalla, bai kamata a ce an manta ba. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da malamai ku a ji yacca muƙabala za ta kasance. Wannan muƙabalar yanzu da muka kawo yanzu, wannan kashi na ɗaya muka kawo. In Allah ya yarda ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV. Akwai kashi na biyu yana nan tafe da yardar Allah. Kafin mu sada ku da malamai, a daure a danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan channel ɗin namu ne. Sannan a yi ƙoƙari a danna like kuma a yaɗa wannan muƙabala don 'yan uwa da yawa su samu su kalla don su amfana da shi. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, a jama'a, ga manyan malluman mu biyu da za mu yi karatu da su, insha Allahu, Sheikh Alkanawi da kuma malaminmu Sheikh Junaid da kowa ya san shi. In kun ga Malam Junaid, kun gan shi dan wani yaro ƙarami haka kuke gani. Ko auna ku duba. Haka Alkanawi, kuna ganin cewa Alkanawi bai yi magana. Ko auna ku gani, ko Hausa bakin shi sosai. Haka malamin mu Saidi Junaid, in kun gan shi, kun gan shi wani dan yaro ƙarami, wai a taba a sha kashi. Haka kuma malamin mu Saidi Alkanawi, manyan malluman mu ne duka nan, muna respect ɗinsu insha Allahu, mu girmama su, mu girmama wayannan malluman mu saboda Allah da Annabi. Ina gani abin da kawai muke roƙa kenan. To jama'a, don Allah, in kuna ganin su she ku barin sani. In kuna ganin su, in ana ganin su a barin sani ya so, in ana ganin su a zana mini yes, yes, in ana ganin su. Malluman mu da suka yi magana kuma mun gode musu. Kaman kan da na gaya muna a nan jama'a, za mu ba su lokaci, akwai time da zai aiki. Ba na ɗaukan tamun kowa, kowa ya zana time, ban ɗaukan tamun kowa. In kun ga na ga Junior Yaron Zaki ya zana, to da na Junior Yaron Zaki nake aiki. Junior Yaron Zaki shi ke duban muna time, shi ke duban muna lokaci. In Junior Yaron Zaki ya zana, na gode. Mission accomplished, ya zana wai yes. Okay, good. Okay, good.
Da na Junior Yaron Zaki nake aiki. Junior Yaron Zaki nashi nake aiki da ita. Farko za mu ba malaminmu Malam Alkanawi minti 5, minti 3, 3, 3, 3 minutes, ya gabatar da maudu'in, bai manta ba, ya gabatar da maudu'in da ya kawo mu a nan. Mu kuma ba Malam Junaid minti 3 ya gabatar mana, in ji Ankarawa wai mini ne, me kenan? Wai mini ne, me kenan? To jama'a, ku yi haƙuri, na zuwa. Ku yi haƙuri, na zuwa. Ina gani guna ne. Jama'a, ku yi haƙuri, ina zuwa, ina gani guna ne. Yau Mustapha bin Mahmud, da Allah ku manta 'yan UK su maji daɗin London, wallahi sun ban tausayi saboda kusan network ɗinsu, networking UK bai da ƙarfi. 'Yan German, don Allah muna roka ku ɗauki network ɗinku ku support 'yan UK, 'yan London su samu su duba wannan program ɗin nan da za mu yi. Saboda kowa a duniya ya san network ɗin German ya fi na UK. American network, America kuma albarkaci na Zaki da na shigo a nan da yake ina yawo da network ne a jiki. Yasa da na zo America nan, America networking su ya fara sayawa. America networking su ya fara sayawa. Alright, to jama'a, insha Allahu za mu sake dawowa da malluman mu nan kenan. Za mu sake dawowa da malluman mu nan kenan, jama'a. Sheikh Jarjisu. Yanzu wani na kira, ban sa abin da za, ba mu fara ma program ba, yanzu kiran tambaya, an fara kiran tambaya. Yanzu ban sani ba, ni za tambaye ni ko dai yanzu wanda ke kiran ga me zai tambaya. Mai kiran nan ban san me zai tambaya ba. Wallahi mai kira na ta kira. Mai kira na ta kira. Ban san abin da zai tambaya ba. Jama'a, ku yi haƙuri, za mu zo da malluman mun nan ba. Mu yi haƙuri jama'a, za mu zo da malluman mun nan ba. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Alright, good. Yanzu na gani network ya tsaya. Gaddafi Muhammad Isa, network din ya tsaya, yanzu za mu zo da su. Muna kira, muna kira. Mu yi haƙuri, muna kira. Alright, good. Mun sake samun malaminmu, Malam Junaid. Malam Junaid ya zo kan layi. Astaghfirullah, wani je nake kiran ga? A'a, na je na kiran wrong person. Okay, good. Malam Junaid ya zo kan layi. Muna kira malaminmu Sheikh Alkanawi, shi ma ya zo kan, Malam Alkanawi ya zo kan layi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun same su su biyun duka a kan layi yanzu haka. Jama'a, to jama'a, don Allah ku duba mini network, ku duba mini in dai kuna ganin malluman mu nan. In ganin malluman mu nan yayi, in kuna ganin su, don Allah ku bari sani. To jama'a, in kuna ganin malluman mu nan, don Allah ku bari tsaya, ku bari, ku gaya mini, ku zana mini yes. Yau me ke faruwa ne? Yau me ke faruwa ne? To jama'a, in kuna ganin malluman mu, don Allah ku zana mini yes. She in connect ɗinsu ya so mu ci gaba da program.
Okay, to in ji Sheikh Izzuddin wanda daga sama kaɗan. To, Sheikh Izzuddin mai tarbiya shi ma malaminmu ne na Rasulun Aminin. Sheikh Izzuddin mai tarbiya malaminmu ne a cikin Rasulun Aminin, insha Allahu malaminmu kenan na cikin Rasulun Aminin, Sheikh Izzuddin mai tarbiya. Eh, to jama'a, muna set abin da kyau, don Allah ku yi haƙuri. To, yanzu haka na san yayi ko Sheikh Izzuddin mai tarbiya. Abdulsalam Ali, na ganka. To jama'a, kaman kan da muke zance, insha Allahu za mu fara ba malaminmu wai yayi ji Malam Nafi'u. Eh, da Allah malluma, da kun yi shiru don Allah, wurin kunnan background wani kare kare na shigowa. To, farko za mu fara ba malamin mu Sheikh Alkanawi, za mu ba shi minti 3, 3 minutes, ya gabatar inda bai manta da programin da ya kawo mu ba. Sannan mu ba malamin mu Junaid, Sheikh Junaid, shi ma minti 3, shi ma ya gabatar muna in bai manta ba. Sa'annan mu sake ba malamin mu Sheikh, sannan mu sake ba malamin mu Sheikh Alkanawi minti 20 ya gabatar da zancen shi, Malam Junaid minti 20, su sake dawowa minti 10 10 su tambaye juna question, su kuma sake dawowa na uku minti 10 10 su ansa tambaya, sa'annan mu buɗe telephone line. To amma farko kaman kan da nake magana jama'a, farko kaman kan da nake magana, malaminmu Shek, don Allah jama'a malluma mu dina kan layi. To Shehu Alkanawi, mun san in baka manta da zancen da ke kai ba, mun baka minti 3 kai zancen ka. To bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والصلاة على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه.
Alkanawi, Alkanawi, Alkanawi.
لهم إلى يوم الجزاء. نعم.
Wurin kan nan akwai iska, iska na shigowa sosai.
Na'am. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi. Ine wa malam barka da zuwa wannan guri mai tarin albarka. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu faɗi daidai, mu fahimci daidai, sa'annan mu aiki da daidai. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake mana zukatanmu, ya sa
Alkanawi, Alkanawi, don Allah ina zuwa, ban so, domin ban son wani wedding ka, wani maganganun ka ya kawo mishkila ba a ji ba. Shehu na Malam Junaid, wurin ka ko ka samu na mute wurin ka mu gani. Malam Junaid, wurin ka samu na mute, sa mute wurin ka mu ji ko wurin ka ne.
Ok, kashe fanka. Kashe shi gaba.
A da ka sa mute, kar kashe, sa mute mu gani.
Mun kashe fanka. Mun kashe fanka.
Eh, zafi ya kashe ku, da mute, da mute dai aka sa mute mu gani. Aha, to yanzu Alkanawi, maganan ka mu ji.
Na'am, assalamu alaikum rahmatullah.
Na'am, bismillah.
Na'am, na yi gabatarwa wanda insha Allah zan gabatar da wannan abu kamar yadda malam ya sani cewa dukkanin waɗansu masail na ilimi yana da kyau a yi tarihin mahallin niza. Ba haka ba sai a yi ana ta in ce ko zantuka a bayan fage, amma ga asalin topic ɗin da ake tattaunawa. Wannan yana da kyau. Haka akwai abubuwa da nake so malam gabatar da ni da shi yadda 'yan uwa sun su zamanto shaida na bibiyar abin da muka sa wa kanmu na ƙa'ida na sharaɗi. Da farko dai dalili, idan mutum zai kafa dalili, dalilin nan yana buƙatar abubuwa guda biyu.
Na farko, subutud dalil. Na farko, subutud dalil. Tabbatuwar dalilin, shin ya inganta ko bai inganta ba? Sa'annan in ya inganta, abu na biyu, dalalatuhu ala al-hukm. Nunin wannan dalilin akan abin da malam ko ni nake so na tabbatar. Kakan iya samun dalili ya inganta amma baya yin magana akan mahallin niza. Kila ko ayat ta yi gabas, zance na ko zancen malam ya yi kudu, ya yi arewa. Shi yasa to za mu gina ne akan fahimtar magabata. Idan na ce magabata, ina nufin sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine tahriru mahallin niza, wato share fagen jayayyar, bigire na jayayyar da ake. Farko, ana magana ne ko za a yi magana ne akan ganin annabi, wannan akan ganin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ganin Allah ya kasu kashi guda uku ta ɓangaren lokacin da ake ganin Allah. Akwai ru'yatullahi ta'ala bi'tibari zamanin ru'ya, bi'tibari zamanin ru'ya, ganin Allah ta ɓangaren lokacin da ake ganin Allah ya kasu kashi uku. Akwai ganin Allah a cikin bacci a nan a duniya, sannan akwai ganin Allah ranar alkiyama. Wa'annan biyun da na faɗa ba su ne mahallin niza ba. Mahallin niza shine ganin Allah a nan a duniya a farke. Mahallin niza shine ganin Allah a nan a duniya a farke, ba a bacci ba, ba kuma ranar alkiyama ba. Sa'an nan a ganin Allah a duniya a farke ya kasu kashi biyu. Akwai ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma ganin Allah da wani annabi zai yi sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ya haƙuri, ka tuma kan topic, shi yasa na ce na ba ku minti uku uku. To kaga ba topicin Annabi sallallahu alaihi wasallam muke yi ba. Muna topicin ganin Allah.
Ai da ka ƙyale ni, ai da zan zo wajen.
A kaka je wurin Annabi ma sam, ka cire wannan ciki.
A'a, ba wannan, a'a sarki.
Na'am.
Dole wannan wajibi ne, in za a tattauna sai an yi wannan. Da ka ƙyale ni na ƙarasa, kila abin da ke zuciyarka shine ni ma nake faɗi.
To ya haƙuri, ci gaba, to ya haƙuri, ya haƙuri, ci gaba.
Yawwa. Ganin Allah a nan a duniya a farke, akwai ganin manzon Allah sallama, akwai ganin wani manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na manzon Allah ba shine mahallin niza ba. Wani ya ga Allah ba manzon Allah ba mahallin niza, wani ya ga Allah a farke a halin da ya yi fana'i, ya yi husuli, wannan shine topic ɗinmu. Sa'annan ganin Allah, mu sani cewa ganin Allah a wajen malamai, ganin Allah akalan zai yi a ga Allah akalan, amma a shari'a ba zai yi ba. Zai yi a ga Allah akalan, amma shar'an ba zai yi a ga Allah ba. Saboda me yasa na ce zai yi a ga Allah akalan? Saboda Annabi Musa, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara masa aminci
Wai sauran ka minti 1 cikin minti 3 da muka baka.
Ba matsala.
Na'am.
Ai na ƙarasa.
To.
Wannan Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, ya ce rabbi arini anzuru ilaika, Allah ka nuna min ne duba zuwa gare ka. Wanda ba zai yi a hankali ba annabin Allah ya nemi wani abu a wajen Allah wanda ba zai yi ba a hankalce, amma sai Allah ya kare shi,
Rafari.
ya nuna masa cewa ba zai gan shi ba.
Malam, wai lokacin ka ya kai, wai lokacin ka ya kai minti 3. To Malam Junaid, kana da minti 3 ka gabatar muna inda topic da za mu tsaya a yau baka manta ba, kana kan topic, kana da minti 3, Malam Junaid.
To shi kenan, ba matsala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Ina ma 'yan uwa fatan alkhairi, kuma ina fatan wannan zama Allah Ubangiji ya kawo amfani na fahimtar juna.
Masha Allah.
Ko da a ce shi wanda zan yi munazaran da shi bai fahimta ba, to 'yan uwa su zamo alkalai su fahimta. Kamar yadda shi Malam Alkanawi ya faɗi, muna buƙatuwa zuwa ga tahriru mahallin niza, harrara maudu'i akan abin da za a yi magana.
Kuma wannan abun da za a yi magana a kai ba za a sauka a kai ba. Shine kuma wato shin idan mutum ya yi fana'i yana ganin Allah a halin fana'i? Wannan shine maudu'in da na faɗi. Kamar yadda shi Alkanawi ya ce, Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu wa ardahu, wato ya faɗi cikin littafin Kashiful Ilbasi, idan mutum ya yi fana'i yana ganin Allah kuru da kuru da idonsa. Sai na ce a'a, malam bai fahimci menene fassarar maganan ba, ya canja fassarar maganan, ya juya ga barin manufan magana din. Shine nake son na gyara wa malam wannan wato fassara da ya canja, da kuma irin waɗannan canja maganganun sufayen da shi suke istiglal na satan hankulan mutane waɗanda ba sufaye ne su ba, sai suna canja maganganun sufaye daidai da soye-soyen yadda suke so domin su bata sufaye a gurin sauran mutane. A wannan mawkifi zan yi difa'i, zan kare cewa Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu bai ce idan mutum ya yi fana'i yana ganin Allah ido da ido ba. Abinda zan kare kenan a nan, kuma ina kiran malam muharrara wannan maudu'i ƙwarai ƙwarai da gaske. Ina bukatuwa mu san menene fana'i, ina bukatuwa mu san shin wanda ba sufi ba bai shiga cikin littattafan sufaye ya duba maganganun su ya fassara daidai da mustalah ɗin da yake so. Sannan kuma ina son mu duba maganganun Shehu Ibrahim akan fana'i din, shin yanda malam ya faɗa hakan ne yake tabbatarwa, ko Shehu Ibrahim a wajaje daban-daban ya tabbatar da fana'i ba shine kaga Allah ido da ido ba, a'a, mushahada ne na Ubangiji da kuma zawalur rusumi bil kulliyat. Wannan shine wato takdim din da dan yi, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa a fahimci gaskiya, kuma ina kiran kowa da kowa ya buɗe kwakwalwansa. A wannan maudu'in a nan ne ake zaluntar mu, ake canja mana manufofin magabatanmu, ake ɗauko mustalahatu sufiya wanda ba kowa da kowa ne ya san mustalah ɗinsu ba, tunda ba kowa ne sufi ba, sai a fassara shi daidai da yanda hankulan wanda ba sufaye ba za su shiga ciki su caccanja maganganu. Wannan shi ne takdim ɗina. Sannan ina jira malam ya karanto gurin da Shehu Ibrahim din ya ce ana ganin Allah kuru da kuru. Bayan ya karanto,
Malam, wai lokaci ya kai, wai lokaci ya kai, Junaidu Zaki.
Bayan ya karanto ya ƙarfafa maganganunsa da
Malam Junaidu, lokaci ya kai. Lokaci ya kai. Lokaci ya kai. To yanzu za mu fara programin kenan, amma kamar kan da aka faɗi zai tsaya akan littafi na Shehu Ibrahim.
Tahriru mahallin niza. Muharrara mawdu'i, kar a canja mana maudu'i akan fana'i. Idan mutum ya yi ido da ido, abin da nake buƙata kenan.
Malam Junaid, Malam Junaid, kaka damu, kaka damu, ina nan ga wani aiki na ne Malam Junaid. Malam Junaid na so ya ƙwace min aiki na wo. All right. To jama'a, Rasulun Aminin Allah ya taimaka mana, biya mana bukatun mu duniya da lahira. Muna da minti 20 yanzu da za mu ba malamin mu, shehun mu Shak Alkanawi. Amma mu tsaya akan wannan littafi, ni ban son a fita kan topic nan, wannan littafin Shehu Ibrahim nan, Kashiful Ilbasin nan. Malam Alkanawi, in littafin na kusa da kai, zaka iya ka nuna mana littafin mu gani.
Na'am, ga littafin nan.
Ya hankuri, bari mu ga bangon littafin, bari mu ga bangon littafin gaba da baya.
Amma na ga ya hasko wa a wannan.
Ya hankuri.
Amma dai ga bangon.
Okay, littafin Shehu Ibrahim ke, iya hankuri, daga littafin, iya hankuri, daga littafin. Daga littafin mu gani. Sheikh Junaid, don Allah, littafin kenan, littafin Shehu Ibrahim, Kashiful Ilbas kenan.
Na'am, bangon littafin shine ƙwarai da gaske. Muna son mu ji abin da yake ciki.
All right, good. To, Malam Junaid ya amince wannan littafi, littafin Shehu Ibrahim ne, bangon wannan littafin Shehu Ibrahim ne, Kashiful Ilbas. To, a cikin Kashiful Ilbas, Shehu Alkanawi ya nuna mana wai Shehu Ibrahim ya zana in mutum ya yi fana'i yana iya ganin Allah a duniyan nan vis-a-vis. To, ba mu sani ba, kan da malaminmu Shehu Ibrahim ya zana kenan, ko dai nufinsa kenan, ko dai a'a, ya ake nufi. To amma Malam Nafi'u, Junior Zaki, don Allah tamun ku ya fara yanzu haka, insha Allah minti 20 daidai daidai, ba mu kara ko minti 1. To Malam Shehu na, bismillah, Shehu Alkanawi, bismillah, mintin ka ya fara kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar dai yadda aka bayani cewa na yi wa doktor tambaya a cikin wannan littafi, wanda na karanto masa fasali a wannan littafi da aka duba ni nawa shafi na 254, shafi na 254. Shehu ya yi fasali guda, ya ce faslun fi anna qaulal muridi alfani fi hali sukrihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah. Yace fasli fi anna qaulal muridi, cikin faɗin muridi wanda ya tarbiya kenan, alfani wanda ya fana'i, fi hali sukurihi, a halin mayansa, wanda sukur shine istila'u sultanil hal, wa zan yi bayani a gaba. Wato a halin mayansa, wa ghaibati, da kuma ɓuyansa, ya zamanto yayi fana'i ba shi yanzu. Yace ra'aitu Allah, na ga Allah, wa ma ra'aitu illa Allah, ba komai na gani ba face Allah. Yace wa na'awi zalika, da makamancin haka, min al-ibarat, na daga zantuttuka. Yace la yanbaghi an yunkirahu man la ma'rifata lahu. Yace baya kamata wanda ba shi da ma'arifa yayi masa inkari ya ce bai ga Allah ba. Wannan kenan. A daidai cikin littafin Shehu, saboda yayi bayani cewa tabbas ganin nan kiri da muzu ake nufi, a daidai littafin in malam ya ƙara buɗowa a shafi na 256, 256, daidai wajen ƙarshe, ya ce wa fil mi'yar fi mas'alati ar-rajul al-mansub ila as-salahi, ya ce fa dhakara min ad-da'wa al-khariqati ma nassu ba'da kalami, wa dhakara al-Mazini fi ta'liqi ala ahadith al-jawaz fi hikayati ar-rajul alladhi kana bil Qirawan ma'luman bis-salahi ra'aytu kaza wa kaza li ashya'in tanfiru minha al-uqul. Yace wa kana ibn Abi Zaid idza dhukira lahu dhalika yaqulu na'am sahha an yarahu fil manam. To dai a taƙaice abin da na karanta shi ne ya kawo a cikin miyar, wato dangane da tambaya mas'ala game da wani mutum wanda ake jingina shi zuwa mutum ne na gari, yana yin da'awar abubuwa wanda sun saba wa al'ada. Yace kuma Imamul Mazini ya ambaci hakan cikin ta'aliki nasa akan hadisai waɗanda suke wato nuna halacci cikin hikayar wannan mutumi wanda yake a garin Qirawan, wanda aka san shi da nagarta, mutum ne na gari. Ra'aitu kaza wa kaza, shi wannan mutumin yana cewa na ga kaza da kaza, li ashiya'in tanfiru min al-uqul, abubuwa yake faɗi wanda hankula suna guduwa daga wannan abu, hankali ba za su ɗauka ba. Yace wa kana ibn Abi Zaidin, shi kuma Ibn Abi Zaid wanda babban malami ne na Malikiya, idza zukira lahu zalika, idan aka ambata masa haka, ya ƙulu, yana cewa na'am, eh, sahha an yarahu fil manam, eh, ya inganta ya ga Allah a cikin bacci. Yace fayaran na'imu fi naumihi akthara min hadha, ya ce wanda ke bacci yana iya ganin abubuwa ma fiye da haka. Faqila lahu yawman, sai aka ce da shi a wata rana, qala, shi wannan dai mutumin ya ce ra'aitul bari jalla wa ala, na ga Allah wanda ke yin halitta, Allah mai girma da buwaya. Faƙaƙa Sheikh, sai malamin ya ce hada azimun, wannan abu ne mai girma, walakin yasi'u an yara al-insanu rabbal izzati fi manamihi. Yace yana ingantuwa dai ɗan adam mutum ya ga Allah a cikin bacci. Yace fa daga zalika rajul, sai wannan abin da shi Abu Zaid Alqirawani ya faɗa sai ya isa wa wannan mutumin, ya ji abin da shi Sheikh ya ce. Faƙara, sai ya ce ma ra'aituhu illa fil yaqaza, ya ce ni ban gan shi ba shi Allah face ƙuri da muzu a farke. Wannan shi ne. Sannan a dai cikin wannan littafi gabar kenan. Sa'annan abin da ya sa farko na ce ya ƙaza ake nufi, an gane, mu koma ta'arifin kalmar ya ƙaza a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbas, inda shi wannan mutumin ya ce ma ra'aituhu illa fil yaqaza, ni ban gan shi ba face kiri da muzu.
Ya zo a cikin Kashiful Ilbas kamar yadda na karanta. Sa'an nan dai a cikin Kashiful Ilbas shi ma akwai wa'yansu zantuka, amma saboda mu tafi zuwa ga main point. Me ake nufi da yaqaza a kamus na Larabci? Sa'an nan kuma mu komo zance a wajen sufaye, saboda suna da istilahi kamar yadda malam ya faɗa. Idan ka duba cikin Al-Mu'jamul Wasit, shafi na 100, shafi kai na 1110, 1110, Al-Mu'jamul Wasit ya ce yaqizu min naumihi wa na'awihi, yayqazu yaqazan wa yaqazatan. Wato kalmar yaqaza akan ce yaqizu min naumihi, ya farka daga baccinsa, wa na'awihi da makamancinsa. Yayqazu shine fi'li mudari'i, masdar ɗin kalmar shine yaqazan ko ka ce yaqazatan. Ma'anarsa yanda mai Al-Mu'jam al-Wasit ya ce saha wanta baha. Saha wato ya farka, ya dawo hayyacinsa, wanta baha kuma sa'an nan ya faɗa ku. Sai ya ce wata nabbaha lil umuri wa fatan, wato ya kula da al'amura, duk abin da aka yi yana sane, yana lura, yana hankalta. To a nan daidai cikin Al-Mu'jam al-Wasit ya fassara ya ƙizu min naumihi, ya yi ƙazu ya ƙazan ya ƙazatan, sai ce saha. To wannan kalmar saha, mu koma gurin sufaye, idan aka ce as-sahawu me ake nufi? Malam idan ya duba a cikin Awariful Ma'arif, wanda malamin da yayi shine Ahmad Zarruq, Awariful Ma'arif ya ce babu sani wasittuna fi sharhi kalimatin mushiratin ila ba'd al-ahwal fi al-istilah as-sufiyya. Idan ya duba a wannan littafi Awariful Ma'arif, shafi na 319, shafi na 319, ya ce wa minha, yana kawo istila'at ne, idan sufaye suka ce kaza me suke nufi? Sai ya ce wa minha as-sukuru was-sa'u. Yace daga ciki irin istilahat, ya ce akwai as-sukuru, akwai as-sa'u. Sai ya ce fasukuru, abin da ake nufi da as-sukur, wayan da Sheikh Ibrahim Inyas ya ce fi hali sukurihi wa ghaibati ra'aytullah, ya ce istila'u sultanil hal, ba a wannan muke ba. Sai ce wa sa'au, abin da ake nufi da sa'au shine al'audu ila tartibil af'ali wa tadhhibil aqwal. Al'audu komawa, mutum ya koma da hankalinsa ya ɗauke, yana yin abubuwa ba tare da saninsa ba. Abin da ake nufi da asawu shine al'audu ila tartibil af'al, komawa zuwa ga shirya ayyuka. Duk abin da mutum zai yi, zai yi shi a tsanake. Wa tadhhibil aqwal, da kuma tantance zantuka, duk abin da mutum zai faɗa ya san abin da yake nufi. To kaga faɗin wancan mutumi da Sheikh Ibrahim ya kawo a cikin littafin Kashiful Ilbas, ya ce wa ma ra'aituhu illa fil yaqaza, ban ga Allah ba face kiri da muzu. Wato yana sane ba tare da wannan bai ya ga Allah. Dan mun fassara as-sahau shine la'audu ila tartibil af'al wa tahdhibil aqwal a wajen sufaye, duk abin da zaka yi, zaka yi kana sani. Sa'annan abin da yake ƙara nuna cewa eh wannan wa mazhaba ce tasu shine ganin da Sheikh Ibrahim ya faɗa a cikin littafinsa. Sheikh Ibrahim, kamar yadda malam ya sani, yana da littafi da ya ambace shi Tabsiratul Anami fi jawazi ru'yatil bari fil yaqazati wal manam. Yace Tabsiratul Anam fi jawazi ru'yatil bari, cikin halaccin ganin Allah, fil yaqazati, a farke iri da muzu, mutum yana sane ba tare da hankalinsa ya gushe ba, yana sane ya ga Allah. Yace fil yaqazati, kiri da muzu, wal manam, da kuma cikin bacci. Sa'annan abin da zai ƙara nuna mana cewa kalmar yaqaza, cewa abin da ake nufi kiri da muzu, wanda a cikin wannan littafi in ka duba a cikin Kashiful Ilbasi, malam idan ya ɗauko abin da ake nufi da cewa ai yaqaza, kamar yadda Shehu ya yi wannan littafi, idan ka duba a cikin Kashiful Ilbasi Idan yana hannun malam zai iya buɗewa shafi na 152, shafi na 152, shafi na 152. Abin da zai ƙara nuna ma wanda Sheikh Ibrahim ya yi magana dangane da Ar-Risalatul Kushairiyya, wanda ya hakaito ijma'i wanda aka yi na al'umma cewa baya yuyuwa a ga Allah a duniya, duk da cewa akwai wani zance da aka karɓo daga gurin Abul Hasan al-Ash'ari, wanda kuma wannan zamu zo mu yi bayani a cikin karatu. To a cikin wannan littafi shafi na 152, Shehu Ibrahim yake cewa qultu wa qad sa'a anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ra'ahu lailatul isra'i. Yace qultu, ni Shehu nace, wa qad sahha, ya inganta, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ra'ahu, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah daren da aka yi Isra'i shi. Shehu ya faɗa haka. Sai Shehu ya ce wa ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin. Shehu ya ce duk abin da ya halatta ya zamanto mu'jiza na annabi, to ya halatta ya zamanto karama na waliyi. Sai ya ce wala farqa bainahuma illa tahaddi ala sa'id al-maqbul. Shehu ya ce babu bambanci tsakanin karama da kuma mu'jiza, kawai tahaddi ne akan abin da yake mai inganci a wajen Shehu. Sa'an nan wannan za mu zo mu bayani dangane da wannan abin da Sheikh Ibrahim Inyas ya kafa hujja da shi cewa to tun da manzon sallama ya ga Allah a cikin Lailatul Isra'i da aka yi, to hakan ya halatta shi ma wani waliyi kenan ya ga Allah. Wanda a ƙa'ida ta ilimi ba a istidlali da ma'allin niza. Mun samu saɓani da kai a wata matsala, kuma sai ka ce nan saboda ganin manzon Allah sallama da yawa Allah matsala ce khilafiyya tun daga gurin sahabbai, amma ni ba a wajena ba, dan ni a wajena ina da fahimta akan wannan matsala. To matsala ce ta saɓani, dan haka baka ɗauko wani zance ɗaya ka ce to tun da manzon sallama ya ga Allah a daren Isra'i, to yanzu ma wani waliyi zai iya ganin sa a nan a duniya. Dan haka ba a istidlali da mu'allin niza. Wanda idan wannan ya kama ga shafi akwai rauda na babban malami wanda ya yi akan usulul fiqhi, wanda ɗalibi ne na Sheikh Abdul Qadir Jilani Ibn Qudama, wanda ya kawo ba a istidlali da ma'allin niza. To kaga kenan sa'an nan kuma abin da yake nuna cewa tabbas matsalan nan ta manzo sallama ya ga Allah matsala ce khilafiya, ba a kafa hujja da ita. Abin da ya zo a wajen Alqadi Iyad a cikin Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, juz'i na 1 shafi na 237, Sheikh Alqadi Iyad yake cewa wal qawlu bi annahu ra'ahu bi ainihi falaysa fihi qati'un aidan wala nassun, idh al ma'awwal fihi ala ayatay an-najmi والتنازع فيه ما مأثور والاحتمال لهما ممكن ولا أثر قاطع متواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan kenan zancen Alqadi Iyad a cikin Kitabu Shifa, kamar yadda na faɗi shafi. Yace babu wani dalili yanke wanda ya zo cewa manzon sallama ya ga Allah da idansa kiri da muzu, idansa na nan. Yace saboda babu wani nassi, shine alladhi la ya'tamilu illa ma'anan wahida, babu. Yace dukkanin abin da ake komawa ake zantuka da ya ga Allah ba ya ga Allah ba, yace ayoyi ne biyu a cikin Suratul Najm. Yace jayayya wato ja'in ja a cikin wannan matsala tun daga can zamanin sahabbai aka yi. Yace sa'an nan kuma ayoyin da ake kafa hujja da su cewa ya ga Allah, yace akwai ihtimali, zai yi ai musu ihtimali. Yace babu wani asar wanda yake yanke mutawatir wanda ba zai yi a ce waɗanda suka kawo shi duk ƙarya suke ba daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka gani cewa wannan cewa a yi istidlali da wannan ƙa'ida cewa ai annabi ya ga Allah a cikin wannan da aka yi da shi zuwa sama bata ma taso ba, ba a ganin Allah. Kuma wannan mu'jiza ce ta annabi babba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce lallai mun nuna masa daga ayoyinmu masu girma, wanda ni a wajena ko annabawa na baya Mu'jizar su bata kai mu'jizar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama dukan su gaba ɗaya. Shi yasa Sheikh Alfazazi a cikin Ishiriniya shafi na 2 yake cewa law rutubatun fawqa simakai ne qad samat wa kaffuna da tahki sa'aba mata amad wa ayudan bil amri wan nahyi ukimat idza uddidat lirrusul ayi taqaddamat. Yace in an lissafa ayoyin manzon Allah, mu'jizojinsa waɗanda suka gabata da na manzanni waɗancan, ya ce fa ayu rasulillahi ajla wa adwa. Yace ai mu'jizar manzon sallama ta fi haskaka, ta fi. Kaga to dan haka ballantana a ce wani wali. Abin da ke nuna a gaba cewa ba a ganin Allah a nan a duniya, dalilai ne. Yanzu malam yana ji na tabbatar da cewa ya ƙaza shine ƙiri da muzu a farke, kuma sa'an nan na kawo a cikin Awarifil Ma'arif na sa'au shine kana sane ka yi abu. Don haka a wajen su malam kenan, mutumin da zai ce ya ga Allah hankalinsa yana nan, kamar yadda nan suka yi bayani. Sannan abu na gaba, dalili na cewa ba za a ga Allah ba a nan a duniya shine zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Alfitan, wanda a cikin wannan a cikin babu da in ka duba juz'i na 14 shafi na 154, ya ce ta'allamu annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku sani cewa babu wani, ya ce lan annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Manzon sallama yayi taukidin wannan jumla da abubuwa guda uku. Akwai anna, ya ce annahu, sannan akwai lan a wajen wa'ansu malaman, amma ni ba fahimta ba ne, kamar irin su Imamu Zamakhshari, wanda shi yasa ake calan Zamakhshariya, wanda ni ba fahimta ta bace. Sa'annan kuma ya ce ahadun, wannan ahadun a ka'idan malamai na kira ne kamar yadda malam ya sani. Kuma akwai nafi, korewa, don ya ce annahu lan yara ahadun minkum rabbahu azza wa jalla hatta yamut. Manzo sallama ya ƙarfafa wannan jumla, ya ce lallai babu wani daga cikin ku, wani ɗaya kowane ne, da zai ga ubangijinsa har sai ya mutu. Don haka nan Allah ya kore, wanda kuma a ƙa'ida annakiratu fi siyaqin nafi tufid al-umum.
Shehu,
Annakiratu fi siyaqin nafi tufid al-umum.
Sauran minti 3. Kana da minti 3 to go, jira da zaki zana, kana da minti 3.
Sannan kuma akwai wani hadisi da ya nuna haka, wanda Imam Muslim ya rawaito shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai ya ce inna Allah la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam, har izuwa ƙarshen hadisin yake cewa hijabuhun nur, a wata ruwayar narun, kamar yadda Imam Ahmad ya kawo, ya ce law kashafahu la aharaqat sub'atu wajhihi man ta ilayhi basaruhu min khalqihi.
Na'am.
Da Allah zai yaye wannan shamakin na hasken na Allah, to da duk abin da idan Allah ya kai zuwa gare shi, to da ya tashi wa aiki, dan da ya ƙone, kamar yadda mun ga haka da Annabi Musa nan ya soye wannan. To kaga wannan cewa hijabu nur ko nar a wata ruwayar, wannan dilala ne wanda ke nuna akan bu zai yiwu a ga Allah ba a nan a duniya. Sa'an nan yanzu idan malam ya ce wani ya ga Allah, kamar yadda wannan hadisin daga ƙarshe akwai umum a cikinsa, kowa ya shiga. Malam yanzu idan ya zo to zai tabbatar mun ko akwai khas a wannan. Sa'an nan kuma manzo sallama yana bayani akan ad-dajjal, jujal, saboda ya sa mu tantance tsakanin jujal da kuma Allah Maɗaukaki, saboda shi wancan jujal zai yi da'awar shi Allah ne. Sai ya ce wa'lamu anna ahadan minkum lan yara rabbahu hatta yamut. Manzo sallama ya ce ku sani, nan ma ya ce anna ahadan, kaga na kira ne, lallai kowane mutum daga cikin ku lan yara rabbahu, ba zai taɓa ganin ubangijinsa ba hatta ya mutu, har sai ya mutu. To kaga wa'annan farko, saboda in dawo da malam a shauran lokaci na kan abin da na tattauna. Na tattauna akan cewa a wajen sufaye, kamar yadda na karanto littafi na Kashiful Ilbas, cewa an kawo kissar Abu Zaidin al-Qirawani, mutumin ya ce ra'aituhu, ya ce ma ra'aitu illa fil yaqaza. Na fassara yaqaza a al-Mu'jam al-Wasit, sannan sun fassara da sahawanta ba.
As-sa'u na fassara shi a istilahin sufaye kamar yadda na kawo a cikin littafi na Ahmad Zarruq, wanda ya ambace shi da Awarifil Ma'arif, wanda shine idan an ce as-sa'u shine tartibul af'al wa tadhhibul
Shehu, lokaci ya kai, Jibril zaki, lokaci ya kai.
Da shirya zantukanka kana sane, sa'annan kuma tantance abin da kake faɗi.
Lokaci. Shehu, lokaci.
Kaga dan haka kuma na kawo istidlali da shi Sheikh Ibrahim yayi cewa manzon sallama ya ga Allah, dan haka wanda zai ga Allah, wannan ma'allin niza ne, ba a istidlali da shi.
Lokaci ya kai. Lokaci ya kai. Malam Malam Alkanawi, Alkanawi. Ma'allin niza, ma'allin niza.
Na kawo kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna haka.
Alaihi wasallam. Mun gode.
Yanzu wannan ne yasa na ce ni ba za a ga Allah ba.
Malam Alkanawi. Alkanawi, mun gode.
Na'am.
Mun gode, lokaci ya kai. Lokaci ya kai, minti 20 ka ya kai. To bismillah, malamin mu Junaid, kama minti 20 zai fara kenan. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Da farko abin da zan faɗa kafin na shiga warware maganganun da Alkanawi ya yi, mutane masu bibiya su shaida, baya cikin aƙidan sufaye cewa ana ganin Allah ido da ido a duniya. Ba su faɗi haka ba. Wato wai idan mutum ya yi fana'i yana ganin Allah ido da ido, kamar yadda shi Alkanawi ya faɗi. Kuma maganganun Alkanawi, abin da ya bani mamaki, yana cike da khiyana ilmiya, wanda bai kamata ɗalibin ilimi a same shi da wannan ba. Ka fara ɗauko karatu, ka yanke shi, ka datse shi a tsakiya domin ka shawwaha hankalin masu bibiyarka. To da farko abin da zan fara cewa, dan zan fara taɓo abin da ya taɓo, amma ina shaida wa mutane kafin na taɓo abin da ya taɓo, ba muna magana ne akan mu ba muna tabbatar da cewa in mutum ya yi fana'i yana ganin Allah ido da ido ba ne, ba abin da muke tabbatarwa ba ke. Muna kore da awansa ne na cewa shi ya fahimci haka cikin littafin Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatmi Abil Abbas. Mu ba i'tiqadin sufaye ba, ba i'tiqadin Shehu Ibrahim ba ne. Kai dai ka saba fahimta ne, ko in ce baka gane ba. Kuma insha Allah na zo da littattafai wanda ina ga raƙumi amali ya kasa ya ɗauki hujjojin da zan kawo maka. Sai dai ka bani hankalinka, ba hayaniya nake so ba, ba hauragiya nake so ba. Fasalin da kace fi anna
Ina zuwa, ina zuwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Junaid.
Ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah wa nahwi dhalika.
Salamu alaikum, Malam Junaid. Sheikh Junaid.
Na'am.
Ya haƙuri, ka riƙa wannan littafi Kashiful Ilbas annunka?
Na'am.
Ya haƙuri, da ka nuna mana mu ga cewa kana da ke da wannan littafi Kashiful Ilbas.
Ga Kashiful Ilbas.
Ga Kashiful Ilbas. Jama'a kun gani, Sheikh Alkanawi, ka gani wanda ya riƙa nashi ne, haka ne, Kashiful Ilbas ne?
Shine, gaskiya ne, haka ne.
To bismillah. Sheikh Junaid, bismillah.
Abin da zan fara magana a kai shi ne ya ɗauko wato kissa na ya ɗauko maganan Abu Zaidin al-Qayrawani radiyallahu anhu, wanda da ya ɗauko maganan sai ya yanke shi a hanya. Kuma alhamdulillah, Maulana Shehu Ibrahim malami ne musaffif kuma mai matukan adalci, wanda idan zai kawo magana yakan fara kawo maganganu na malamai na fiqh, sannan sai ya ɗauko maganganu na malaman sufaye ya ƙarfafa hujjarsa da shi. A daidai wannan lokacin da ya karanta fi anna qawla al-murid al-fani fi hali sukrihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah wa nahwa dhalika huwa nahwi dhalika min al-ibarati la yanbaghi an yunkirahu man la ma'rifata lahu. Bai kamata wanda bai da ma'rifa ya musa cewa idan wato sufi wanda ya yi fana'i ya ce ya ga Allah ko wato babu komai sai Allah, bai kamata a musa shi a kan. To abin da zan fara istidlali a kai cikin magana, Shehu Ibrahim cewa yayi wa kana ibn Abi Zaid al-Qayrawani idza dhukira lahu zalika. Abu Zaid al-Qayrawani idan an ambata masa haka, yaqulu, yana ce na'am saha an yarahu fil manami, eh ya inganta.
Ah, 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 dala ku pause time nan. Ku pause time Sheikh Junaid, a pause wannan time Sheikh Junaid. Eh, ba mu sa abin da ke damun network shi ba. Mu pause time Sheikh Junaid har ya dawo. Ku yi haƙuri. Salamu alaikum, Sheikh Junaid.
To yanzu ana jin ka, Sheikh Junaid, bismillah.
Ana ji na?
Eh, tamu ya ci gaba, bismillah. Zai fara shi.
Wannan kissa ne ma, wannan bayani kissa ne Shehu Ibrahim yake kawowa, ko labari Shehu Ibrahim yake kawowa akan Abu Zaid al-Qayrawani da abun da ya faru. Yace wa kana ibn Abi Zaid al-Qayrawani idza dhukira lahu dhalika yaqulu sahha an yarahu fil manami fa yara an-na'imu fi manamihi akthara min hadha, fa qila lahu yawman ra'aita al-bari jalla wa ala, fa qala ash-shaykh hadha azimun walakin yasihu an yara al-insanu rabb al-izzati fi manamihi. فبلغ الرجل فقال ما رأيته إلا في اليقظة، فلما بلغ أبا محمد ذلك أنكره. Wannan layin Alkanawi bai karasa karanta shi ba, da ya zo sai ya ce Shehu Ibrahim ya ce wato ma ra'aituhu illa fil yaqazati, ya tabbatar da wannan kisa. A nan wajen Shehu Ibrahim yana kawo bayani ne na Abu Zaidin al-Qayrawani da kuma abin da ya faru da wanda ya ce ya ga Allah ido da ido. Ya ce falamma balaga Aba Muhammadin zalika ankara, lokacin da labari ya isa zuwa ga Abu Muhammad na labarin wanda ya ce ya ga Allah ido da ido, ankara sai ya musa, ankara sai ya musa shi. Wa allafa ta'alifan fil inkari ala hadha rajul, ya wallafa littafi guda domin ya musa wannan mutum akan cewa ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala ido da ido. Sannan a can gaba Maulana Shehu Ibrahim ya tabbatar da fahimtansa, ya ce shi a fahimtansa mutum yana iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ganin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar mushahada, ta hanyar fana'i,
ta hanyar amma a karan wajen.
Alkanawi, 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 don Allah kaka iya hankuri, iya hankuri, iya hankuri, kaka
ta hanyar mushahada ko ta hanyar fana'i. Zan kuma koma wajen na karanto. Idan muka koma shafi na 153, Shehu Ibrahim ya musa abin da Alkanawi yake so ya tabbatar a can. A can Shehu Ibrahim ya kawo maganganun malamai, sannan bayan ya kawo maganganun malamai ya da'a ma haka da fahimtarsa. Amma a nan shafi na 153, Shehu Ibrahim ya ce qultu nace wa hadhihi ru'yatu allati tanaza'a al-ulama fiha, wannan ru'ya na gani da malamai suke jayayya shin ya halatta a ce zai yi mutum ya ga Allah a duniya ko ba zai yi ba, fi imkaniha wa adami imkaniha, yiwuwan ganin ko rashin yiwuwan ganin, laysat hiya ru'yatu allati yadda'i ahlul fana'i, ba ita ce ganin da ma'abota fana'i suke da awanta ba, ba ita ba ce fi zatil haqqi jalla wa ala. Fa inna ru'yatahum laysat bil basari, ganin su ba da ido ba. Ina bukatan Alkanawi ya buɗe kunna sai. Fa inna ru'yatahum laysat bil basari wala bil qalbi, ba da ido ba ne kuma ba da zuciya ba ne, bal bi ainil haqqi jalla wa ala, suna gani ne lokacin da suka yi fana'i da ganin Allah Ubangiji mai girma da buwaya. To idan muka duba wannan za mu ga ya musa wancan magana da Alkanawi ya tabbatar na cewa Shehu Ibrahim ya ce ana ganin Allah ne, tunda wannan cewa yayi kultu ni na ce, wancan kuma ya ɗauko kissa ne na Abu Zaidin al-Qayrawani, bai ma ƙara ta cika ta kissan ba, ya yanke sabila da ya isar da manufansa. Sannan idan muka dawo baya, muka dawo shafi na 147, al-faslu salisu wa huwa al-faslu at-tasi'u fi fusul faslu at-tasi' fi fusul al-kitab fi tahqiq ar-ru'yah allati tadda'i ar-rijal wa ma qala al-ulama fi ru'yati dhat al-bari jalla wa ala. Abin da Shehu Ibrahim ya fara buɗe fasalin da shi ya ce wa billahi tawfiq, dacewa yana ga Ubangiji, wa huwa al-hadi bi mannihi ila sawa'i sabil. I'lam anna al-qawma yatakallamuna bi alfazin fi istilahihim. Mutane, ya ce ka sani ya kai dan uwan, mutane suna yin maganganu da wasu lafuza fi istilahi, akan istilahin su, ma'ana akan yadda su suka fahimci magana din, laysat al-zahiri, wanda ba akan zahirin maganan yake ba. Ma'ana na sufaye din. A ƙarshen Shehu Ibrahim yake cewa wa idza sami'a ahadan, idan wani ya ji wani yadda fi mushahadat al yana ce ya ga Allah, ya kulu sai ya ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yake la tudriku wala absar, wato ido baya gani baya riskan Ubangiji.
Shehu Ibrahim ya ce wal mushahadatu la yadda il idrak. Shi mushahada ba idraki ba ne. Ma'ana ba idraki ne na kaga Allah da kwaye.
Malam Junaid. Malam Junaid, Malam Junaid, Sheikh Alkanawi wurin shi network shi na da kyau, Malam Junaid, wurin ka bai da kyau.
Ba gani ne
Da Allah mu sayar da time, mu sayar da time Sheikh Junaid, gyara network da kyau.
wala yara siwan kai wanda yake cikin mushahada ba ya ganin komai ma, ba yana maka maganin yana ganin Allah da
Kuma Allah mu sayar da time, mu sayar da time.
amma ba ya ganin
Malam Junaid, Malam Junaid, Malam Junaid, Malam Junaid. Salamu alaikum Sheikh Junaid, network ya
Na sarki zaki, wa alaikum salam.
network ya hada. Shi yasa da ka sake maimaita abin da ka faɗi, ina gani wani minti 2 na baya, wani abin minti 2 da ka kuma shigo ciki.
Abinda na faɗi a baya shine na ce maganan Alkanawi ya ce Shehu Ibrahim ya ce ana ganin Allah da ido da ido in an yi fana'i.
Na'am. Na'am.
Bai ƙara fassara wancan maganan ba, ya riƙe maganan a hanya.
Na'am.
Sannan abinda Shehu Ibrahim yake tabbatarwa a nan yana sabawa da abinda Alkanawi yake so ya tabbatar a can wajen. Shine Shehu Ibrahim ce wa idza sami'a ahadan yadda'i mushahadatal haqqi, idan ya ji wani yana da awan ya ga Allah, ya ƙulu yana ce qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce la tudriku al-absar, gani ba ta riskan Allah. Shehu ya ce wal mushahadatu la yadda il idraka, shi ne mushahada wanda yake ya ga Ubangiji idan sufi ne, ba yana maka nufin ya ga Ubangiji da kwayan idonsa ba ne. Wala yara al-absar, ba yana nufin da gululin cikin ido ya gani ba. Wala yara siwan, shi baya ganin komai ma a lokacin, ya kare ne cikin girmama Ubangiji Allah ta'ala. Kuma idan muka duba za mu ga Shehu Ibrahim ya kawo maganganun malamai domin tabbatar da ganin Allah ɗin kuru da kuru, sannan ya biyar da maganan da tabbatar da abin da sufaye suka tafi a kai. Amma wannan abin da Shehu Ibrahim ya ce a nan wajen wanda na karanta mana ɗazu na cewa ganin Allah da sufi yake yi ba gani ne da kwayan ido ba. Laysat hiya ru'yatu allati yadda ahlul bayan fi dhati al-haqqi fa inna ru'yatahum laysat bil basari wala bil qalbi. Ba da ido ba ne ba kuma da zuciya ba ne. Ina son na tabbatar da haka cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma ayoyin Alqur'ani. Muna bukatuwa da farko zuwa ga mu ma san menene mafhumi na fana'i. Menene mafhumi na fana'i? Abinda ake nufi da fana'i shine karewa. Ina ganin wannan kalma ya maimaitu a Qur'ani a gurare daban-daban. Allah yana ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kowa yana karewa, ma'ana mutum wato rusum nasa da alamunsa duka su kare su tabbatar da samuwa ƙwaya ɗaya. To idan muka duba wannan za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah Ubangiji ya faɗi dangane da Annabi Muhammad wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annabi ne ya jifa da dutse da tsakuwa a yaƙin Uhudu. Bayan ya jifa da tsakuwan, Allah Ubangiji ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sannan kuma idan muka duba a wani wajen da mu ga Allah yana ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Abinda za mu duba a nan da yake wa ma ramaita iz ramaita, iz a wannan wajen zarfiya ce. Lokacin da manzon Allah ya yi jifa, Allah ya san annabi ne ya yi jifan, kuma anun annabi ne ya yi jifan, amma Allah ya ce ba annabi ne ya yi jifan, Allah ne ya yi jifan. Sannan bai azu Ridwan da aka yi wa manzon Allah suka zo suna ɗaura hannunsu akan hannun manzon Allah. Allah ya ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wanda suka zo suna musafa da kai suna maka mubaya'a, suna yin mubaya'a ne ma Allah. Yadullahi, zatin Ubangiji ko kuma kuduran Ubangiji, fauqa aydihim, tana saman hannayen. To idan muka ɗauki za mu ga hannun ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shine a sama. Wannan ke nuna cewa akwai wato wani makamin da bawa idan ya kai ga wato na samun girma a gurin Ubangiji, Allah Ubangiji zai ƙawata wannan bawan da siffofinsa, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari: fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'adani la u'izannahu. Hadisin Abu Hurairah. Allah Ubangiji ya ce bawa na bai kusance ni da wani abu fiye da ya aikata nafiloli ba. Bawa na bai gushe ba yana kusanta na har sai na so shi. In na so shi dan zama jinsa, na zama ganinsa, sannan na zama makansa. Idan ya tambaye ni zan ba shi, in ya nemi tsari na zan tsare shi. Wannan a cikin hadisin Abu Hurairah har yanzu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ibna adam, maridtu falam ta'udni. Qala ya rabbi kayfa aqulu wa anta rabbul alamin? Ama alimta anna abdi fulan marida falam ta'udhu? Ama alimta annaka law qultahu lawajadtani indahu. Hadisin Abu Allah Ubangiji ya Adam bawa na wane yayi rashin lafiya baka gaishe shi ba, da ka gaishe shi da ka same ni a gurinsa. To wannan da wannan malaman sufaye suke cewa wato idan mutum ya kai wani mataki ne cikin wato tasrifi na Ubangiji, ganinsa ya zamo da ganin Ubangiji, jinsa ya zamo jin, na'am.
Ya kuri da ka koma baya na
Jinsa ya zamo jin Ubangiji.
Network ya dame ka, da ka koma baya inda wai in ka ganni ka ga Allah ko menene, ta wurin da ka kai da ta wurin ka fara, network ya dame ka.
Ana jina?
Ana jin ka yanzu.
Ana jina?
Ana jin ka, bismillah.
Sannan abin da zai ƙarfafa cewa abin da Shehu Ibrahim ya faɗi na cewa ana ganin Allah din, wato amma ba ganin Allah wato da ido ba, kamar yadda na karanta mana cewa Kanawi bai karanta wannan gurin ba. Shehu Ibrahim ya ce ba suna da awan ganin Allah ne da ido ba, suna da awa ne na mushahada. Ga ta nan zan tabbatar da ita cikin maganganu na Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim, duk da cewa su ba sufaye ba ne, amma ina ganin cewa shi Alkanawi din ya fi intisabi zuwa ga salafiya. Su kuma salafiya din idan aka ce musu Ibn Taymiyyah ko Ibn Al-Qayyim, an zo musu da magana iyakan kwaloluwa. Zan ɗauko magana na Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa,
Iya zai ce.
Na'am, ba al'ubudiyya zan ce ba, ba al'ubudiyya zan ce ba, zan ba al'ubudiyya, majmu'ul fatawa zan ce.
Shek Alkanawi.
Zuwa ga al'ubudiyya din.
Shek Alkanawi, don Allah don Annabi kamar shigowa cikin mintocinsa, don Allah ba mu adalci.
Ibn Taymiyyah ya ce, itlaqu lafazin ru'yati, ka saki magana na gani kamar yadda su ba suke ce na ga Allah, thumma zakara itlaqa lafazin ru'yati bit taqyid da taqyid. Fa qala, sai ya ce kasiran ma yaquluna, da yawa zaka ji su bai suna cewa ra'aytu Allah, na ga Allah. Thumma zakara an Ja'far ibn Muhammad, sai ya ambata daga Ja'far dan Muhammad kaulahu, faɗin sa, lamma su ila, lokacin da aka tambaye shi, hal ra'aita Allah, shin kaga Allah, hina abattahu, lokacin da ka bauta masa? Qala, sai ce ra'aytu Allah hina abattu, na ga Allah lokacin da na bauta masa. Fa qala sa'ilu, sai mai tambaya ya ce, ra'aitahu, ka gan shi? Fa qala, sai ya ce lam tarahu al-absar, ido baya ganin Allah, kwayan ido, bi tahdidil a'yan, ta hanyar iyakancewa na hange, walakin ru'yatul qulub, gani ne irin na zukata, bi tahqiqil iqani, da tabbatar da yaqini na girmama Allah Ubangiji idan ya yi tajalli a zuciyar wannan bawa. Wannan faɗin Ibn Taymiyyah ne a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, shafi na 266, mujalladi na 5. Sannan zan koma in karanta masa cewa Ibn Taymiyyah ya gargaɗi irinsu da kada suna ɗauko irin waɗannan maganganun sufayen suna haɗa shi da son zuciyarsu, kamar yadda ya faɗi cikin littafin nasa Majmu'ul Fatawa. Idan muka duba, ya ce wa alam, muka duba Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 5, shafi na 79, ya ce wa alam anna lafaza sufiyya, ka san lafazi na sufiya, wa ulumahum, da ilimominsu, takhtalifu, ta sassaba, fa yadlukuna alfazahum ala mawdu'atin lahum wa marmuzat, Sai su saka maganganunsu akan wasu mawdu'at, wato da kuma wasu rumuz, wasu isharori. Tajri fi ma bainahum, wanda wannan tana gudana ne a tsakanin. Faman lam yudakhilhum ala tahqiqi, duk wanda bai zauna da sufaye akan ilimin su na hakika ba, wa nazala ma hum alaihi, bai san abin da suke ciki ba, bai zauna a irin matakin da suke ciki na kusanci da Ubangiji ba, raja'a anhum wa huwa khasi'un wa hasirun, zai dawo ya tace ba tare da ya samu komai daga gurin sufaye ba. Sannan zan koma na ɗauko maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yanda ya arrafa fana'i din, kuma ya arrafa mushahadan Ubangiji da irin yanda Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya tabbatar da Madarijus Salikin. Idan muka duba cikin Madarijus Salikina a mujalladi na 1, shafi na 139, Ibn al-Qayyim yana cewa wal fana'u alladhi yushiru ilayhi al-qawm, fana'in da mutane suke nuni zuwa gare shi, sufa kenan, wa ya'maluna alaihi, suke aiki a kansa, an tazahaba al-muhdathatu, gaba ɗaya halittu su tafi su shuɗe, fi shuhudil abdi, a ganin bawa, wa tajibu fi ufuqil adami, gaba ɗaya halittu su ƙare a sararin babu, gaba ɗaya su zama babu su, kama kanat qabla an tujada, kamar yadda ta kasance tun kafin a samar da ita. Wa yabqa al-haqqu ta'ala, Ubangiji ya zama shi kadai ne, kama lam yazal, kamar yadda Ubangiji ba zai gushe ba. Summa tajibu suratul mushahidi wa rasmihi aidan, sannan shi kansa mushahidi, shi sufin da yayi fana'i din, suransa ta yi ta samu gaibuba, ma'ana ta zamanto babu ita.
Masha Allah, masha Allah, Shek.
Da shi kansa da kaunu da baki ɗaya. Kama kana al'amru qabla ijadi kauni, kamar yadda al'amarin ya zama kafin samar da halittu.
Masha Allah.
Yace wannan tabbatacce.
Masha Allah, Sheikh Junaid. Masha Allah, lokaci ya kai, lokaci ya kai. Masha Allah.
To masha Allah, masha Allah.
Yanzu za mu sake bada, na kara, za mu bada minti 15 15. Minti 10 ka yi bayani, minti 5 ka yi tambaya, minti 10 shi kuma haka na minti 10 ya yi bayanin shi, minti 5 ya yi tambaya, sannan ku sake zawowa minti 10 10 ku amsa tambaya. Amma Sheikh Alkanawi, don Allah don Annabi, in Sheikh Junaid yana wa'azi, don Allah don Annabi ka yi shirun, kaka shigo cikin wa'azinsa, saboda in kana yi baya shigowa. Haka Sheikh Junaid, tun da Sheikh Alkanawi ya yi maka, don Allah kaka ɗauki wannan kai kuma in yana wa'azi yanzu ka shigo cikin maganansa. Don Allah kowa ya shirin ya bari kowa ya ɗauki mintocinsa ya yi amfani da ita. To Sheikh Alkanawi, kana da minti 15, 15 minutes. To bismillah.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Farko zan zo ya kafa hujja da Ibn Taymiyyah, wanda ni ba al-muqallid ba ne, muttabi' ne ni. Amma bai kawo dalilin Ibn Taymiyyah ba. Aqwalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha. Dan haka ni ka kawo min me dalilin sa. Sannan kuma bai amsa tambayar da na yi na hadisan nan guda biyu ba na korewa cewa Manzon Sallama ya ce wani ba zai ga Allah ba. Sa'an nan kuma idan kuna nufin ganin zuciya, wannan tambayar sarki ka riƙe ta, wanda daktor da ya zo nan cewa idanuwan manzon Allah kaɗai ita ce za ta iya ganin Allah. Amma sai gashi Shehu Ibrahim yana tabbatar da ganin manzon Allah da ya yi shine dalili na cewa za a iya ganin Allah a nan. Shin manzon Allah da zuciya ya ga Allah a wajensu? Wannan tambaya ce. Idan da zuciya ne sai mu ce to istidlalin Sheikh Ibrahim yayi. Duk da cewa wannan na faɗa la yustadallu bi ma'allin niza, ba a istidlali da shi. Sabani ne can haka a tsarin tattaunawa yake. Sannan kuma ya yi magana saboda wai ya ce a cikin littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda shi ma zan zo zance a kansa, wanda ya ce kuma kissa ta Abu Zaidin lil-Qirawani, wa ka ringa ungo kissa ta Abu Zaidin lil-Qirawani, shin Shehu ka ce Shehu ya kawo ta ne, shin ya yarda da ita ne ya ambata a cikin littafin lokacin da yake bayani kan wata matsala ya kawo, ko a'a labari yake bayarwa? Wannan yana da kyau, ka ce labari yake kawowa. Kaga idan labari yake kawowa ba istidlali ba, to bai kamata a gan shi a cikin littafinsa ba. Sai dai idan wani hadisi ne aka kazantuka na malamai, to wannan ya halatta, zai iya yiwuwa ka wani zantuka. Amma kana magana kan matsala ka kawo wani zance da ya faru a baya kawai, Qat'an istidlali kake da shi. Ya kaza malam, na yi ma adalci kamar yadda ka sani, da na duba cewa an fassara ya kaza a cikin Mu'jamul Wasit, Al-Mu'jamul Wasit, na gaya ma shafi na 1110, aka ce ya ƙizu, ya ƙazu, ya ƙazatan ko kuma ya ƙazan, sai cika fassara da saha wanta ba. Saboda adalci sai na koma cikin littattafan wannan sufaye, saboda na san kuna da istilahi, na fassara as-sahu. Amma da ka zo baka yi bayanin shin fassarar da ne ba daidai ba ne, sai malam sai ka dora akai ka gan cewa to ni tabbas na yi adalci, shi yasa da aka fassara sai na koma. Wanda dai a yanzu ina tambayan malam wanda za a rubuta ta, me yasa Shehu Ibrahim ya istidlali da ganin Allah da manzan Allah aka ce yayi, in dai ku da zuciya ne? Kaga kenan istidlali bai yi ba. Wanda kuma sannan a cikin abin da ka faɗa wai na Shehu ya kawo aya cewa la tudriku al-absar, Shehu ya warware wannan aya a cikin dai littafin nasa. Fasalin da ka karanta ya ce i'lam annal qauma yatakallamuna bi alfazin fi istilahihim. Haka in ka zo a gurin da kai istidlali, Shehu ya istidlali da wannan ayar la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. To in ka duba shafi na 152, Shehu ya warware wannan ayar, dan ya ce ayar tana da ta'awilat da yawa. Dan haka dukkanin dalili da yake da
Ka karanta gurin, ka karanta gurin, ka karanta gurin, ka karanta gurin.
To amma an ce wani da kai mu daina shiga wa juna, shikenan, amma ba matsala.
Ah, Malam Junaid, Malam Junaid, don Allah ka bar shi zuwa cikin maganar shi, Malam Junaid, saboda Allah.
Sannan muna da ƙa'ida: kullu dalilin tatarraqa ilayhi al-ihtimalu batala al-ihtijaj bihi. Dukkanin dalili da wannan ihtimali, wannan tawili, ihtimali ya zo masa, to tabbas wannan dalilin ba a kafa wannan hujja da shi, dan ya ce ayat tana da ihtimalat. In ka duba ga shi shafi na 152, shafi na 152, Shehu ya warware istidlalin da ya da waccan ayar ta la tudrikul absar, shafi na 152, shafi na 152, daidai inda yake cewa wa man da'a min al awliya'i al mu'ayyanina la nukadhibuhu. Yace wanda yayi da'awar ganin Allah daga cikin waliyai, ya ce ba ma ƙaryata shi ba, za mu ƙaryata shi ba. Yace wa nusallimu lahu, wato za mu sallama masa ne. Sai ya ce wa qauluhu ta'ala, Shehu ya ce faɗin Allah maɗaukaci, la tudriku wal absaru, idanuwa wannan ba za ta iya riskar Allah ba. Waccan ayar da Shehu ya istidlali da ita a can shine nan ya warware ta. Sai ya ce fihi ta'awilat, a cikin wannan ayar akwai ta'awili da yawa. Sai ce wa huwa amun yaqbalu takhsis, wannan am ne amma yana karɓar takhsis, yana karɓar keɓancewa kenan banda wa'insu. Sai ce wa ikhbarul wali, shi kuma labarin wali al-mawthuq bi dinihi, wanda aka yadda da wato addininsa. Yace al-mubriz fi adalatihi, wanda yake ya bayyana gurin adalcinsa, yaslu'u, wannan ganin Allah da ida din zai dace a wajensa. Yace li taqwiyati ba'd at-ta'wilat, saboda ƙarfafa shashin wa'ansu ta'awilat da aka yi. Yace wali takhsis hadha al-am, da kuma khassase wannan am din kenan. Wani wali kenan Shehu to a nan ya cire wali daga cikin ayar da kace la tudriku al absar, yayi istidlali da ita a nan, gashi nan ya warware ta. Yace wa khabarul adl, ya ce wa khabarul adl, labari na mutum adali, maqabulin, abin karɓa ne wannan labarin. Yace fi takhsisil umumi, kaji a cikin keɓance umumi. Don haka ya ce wa na'anu naqbalu khabar al-awliya, kaji ko na ganin Allah, mu muna karɓar zantuka labari na waliyai fi huquqil karamat, a cikin afkuwar karamomi, allati hiya khawariqul adat, wanda su al'amura ne da suka keta al'ada. Yace al-mukhassasatu lil ulumil qat'iyyat, wa'anda aka keɓance su wa masu keɓancewa ga waɗansu ilimai na qat'i, na cewa yanke ne kai imani da su, ana karɓar karamomin waliyai. Yace fa kaifa Yace bi takhassusi bi, sai ya ce fa kaifa bi takhassus al umumat allati la tufiru illa zan, har dai zuwa yanda ya ƙara ƙarasawa. To kaga a nan shehu ya ruta wancan istidlali da yayi a nan. Dan haka ana akwai tufka da rawara a fahimta ta, kamar yadda kuma na faɗa kaka littafi na cewa ai Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo zancen fana'i. Abin da zan ce ma shine a nan ga littafin a hannuna. She wannan Ibn Qayyim al-Jawziya ya riga ya warware, ya ce ma fana'i shi a wajensa kawai tawakkufi zai. In ka duba a cikin wannan shafi na 298, shafi na 298, wanda a cikin littafin da ka kawo, shafi na 298, 298, shi ya faɗi abinsa da ya tsaya a cewa wannan, shi ya faɗi cewa to shi asalin ma kalmar fana'i shi kawai ya tsaya ne tsakatsaki, ba shi da wata matsaya takaitacciya bayan
Akwai ta ko ba ta? A tabbatar.
Oh, Sheikh Junaid, no, Sheikh Junaid, don Allah ya kuri, ya kuri lokacin ka, don Allah. Ka jira.
Gashi nan ya karanta a cikin shafi na 298, ya ce lam yarid fil kitabi wala fi sunna, ya ce bai zo ba a cikin Alqur'ani ko a cikin sunna.
Don Allah. Don Allah.
Yace wala fi kalami sahabati wa tabi'ina, ko a cikin zantuka na sahabbai da tabi'ai bai zo ba. Mada lafzi alfana, yaban lafazi na fana'i bai zo ba. Yace wala zammahu, ko kuma zarginsa, ya ce bai zo ba. Yace wala sta'amalu lafzahu fi hadha al-ma'ana al, sai ya ce kuma ba su yi amfani da wannan lafazin cikin wannan ma'anan na fana'i ba, al-musharu ilayhi albatta, wanda aka yi nuni zuwa gare shi ma kwata kwata ma su ba su yi wannan ba. Yace wala zakarahu mashair, ya ce sa'an nan kuma ya ce kai cewa shehunai ba su ma ambace shi ba na ɗariƙu waɗanda suke na can tinda. Sai ce wala ja'aluhu ghayatan wala maqaman, lafazin ma shi fana'in ba su sanya shi a matsayin wata manufa ba, abin nema ko kuma wani matsayi. Sai ya ce wa qad kana, ya ce cewa lallai su wannan sun kasance cewa kawai sahabbai da wayanda suke tabi'ai. Yace wa qad kana alqawmu ahaqqu bi kulli kamalin, ya ce wa qad kana alqawmu, lalle su sahabbai sun kasance a aqqa bi kulli kamalin, sun fi cancanta dukkanin wani cika. Yace wa asbaqa ila ghayatin ma'amudatin, sa'annan kuma sun rigaya zuwa ga wata manufa wacce take a bayyabo. Yace wa na'anu la nunkiru hadha al-lafaz mutlaqan, ya ce kai tsaye mu ba za mu yi wannan inkari na lafazin wai cewa ai alfana ba. Yace sannan wala naqbaluhu mutlaqan, kuma kai tsaye ba za mu karɓe shi ba. Dan haka wannan Madarijis Salikin, sannan kuma a cikin wannan littafin da ka faɗa ya bayyana matsayinsa, ya ce ba a ganin Allah a nan a duniya. Idan ka duba cikin wannan littafi a dai fasali na fana'i da ka buɗo, ya yi bayanin cewa shi a fahimtarsa kwata-kwata ba a ganin Allah a nan a duniya. Inda ka duba shafi na 295, shafi na 295 bayan shafin da na karanta, ya ce walan ma alima subhanahu anna, ya ce qawal bashar la ta'tamilu ru'yatahu. Yace Allah yayin da ya san cewa ƙarfin ɗan adam idanuwarsa bu zai yi ga Allah ba, ya ce i'tajaba an ibadihi, sai Allah ya ɓuya, wato ya karu an ibadihi gabarin bayinsa ila yawmil qiyama, har izuwa ranar alkiyama. Ina ganin da an tsaye da tayan dan na ga wannan ɗin shek baya nan, in ya dani kuma na ci gaba.
Ba damuwa, gaskiya ne, ya dawo.
Yawa, kaga dan haka ya kore shi ganin Allah, kuma ya faɗi mauƙifinsa a matsayin fana'i. Dan haka ba zai yiwu a ga Allah ba. Kai kuma kana cewa wai mutum zai fana'i ya ƙare gaba ɗaya duk duniya, amma ka tabbatar da zuciyarsa cewa da zuciya yake kallon Allah. To yaya komai nasa zai ƙare sai zuciya? Kaga ina Wa wannan kuma cewa komai ya ƙare su zatinsa fa sai ya zama shine Allah. Wa yanda kuma kuke faɗi. Wani ya ce Shehu Allah ne kowa ne saboda ya yi fana'i. A yanzu ka ce shi ɗan adam a zancen ka kace zai ƙare, zai dawo shi ba shi gaba ɗaya. Sai wa kenan? Kaunu duk gaba ɗaya sun ƙare, sai ya zamanto Allah. Shi yasa Abu Zaidin al-Qirawani, duk da yake ban yadda da danganta wannan da Shehu Ibrahim ya yi zuwa gurinsa ba, a cikin wannan littafi Kashifin Ilbasi, shafi na 254, ya kawo a ƙarshen daidai shafin ya ce cewa wa aza maqamu man yaqulu, wannan shine matsayin wanda zai ce ma ra'aitu illa Allah, saboda yayi fana'i, yana magana ne akan fana'i in aka ƙare, ya ce ma ra'aitu illa Allah, ni ban ga komai ba face Allah. Fa in qila lahu, idan aka ce da shi, famanin ra'i, to waye wanda ya ga Allah din? Qala huwa, sai ce Allah ne ya gan shi, ya ce shi ne. Fa in qila lahu, idan aka ce da shi, famanil qa'il, to waye mai yin magana? Qala huwa, sai ce Allah ne, shi Allah ne ke magana. Fa in qila lahu, idan aka ce da shi, faman sa'il, waye yake magana? Qala huwa, sai ce shi ne. Kaga saboda shi ya zama Allah din, kamar yadda kai ma kai bayani cewa in yayi fana'i. Sannan zancen da kake, ban sani ba dai ko za ka ɗauko al'ubudiyya ita ma. Kaga dai ta nan zancen istidlali wai da Sheikh Islam bin Taymiyya, ina dalilinsa? Aqwalul ulama'i yustadallu laha wa la yustadallu biha. Ka ce mun ya ce kuma wannan ma na Ibn Qayyim da kai wannan ɗinsa istidlali da shi, na yi ma bayanin cewa shi mawkifinsa ma at-tawaqquf a wajen fana'i. Sa'annan in ka ɗauko al'ubudiyya kuma ga ta anan dangane da anwa'ul fana, in kai magana shi ma ina da zance wanda idan muka zo insha Allah a cikin mintuna da suka rage, fana'in da kake faɗi, hatta Sheikhul Islam bin Taymiyya ya kawo cewa illa man atalla bi qalbin salim, wannan fahimtar sa ne. Amma lafazin fana'in ma kaji Ibn Qayyim al-Jawziya tawaqqufi yayi. Sa'annan a cikin fana'in, yadda zaka gane fana'in Shehu Ibrahim da ake magana, irin fana'i ne wanda masu shi irinsu Ibn Taymiyya ya soke su, ya yi musu raga-raga, su ne kuma masu cewa kowa Allah ne. Kamar a ciki akwai wannan wa a ciki, idan ka duba a cikin Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, shi ma ya kawo a cikin cewa ai irin wa'annan, ina neman irin wannan, a ba wannan. Yawa, to ya kakkawo cewa irinsu ya yi zantuka a kansu. Sun ban gan shi wallahi, saura guda ɗaya. Yawa, gashi a nan wanda zaka ga Sheikh Ibrahim yana yaban su, amma Ibn Taymiyyah shi a wajensa ma kafirai ne. Yadda zaka gane fana'in da kake nufi ba shine wancan ba. Mu fara ɗaukowa, kaga akwai Ibn Arabi. Ibn Arabi a cikin Kashifin Ilbasi.
Shehu, lokaci ya kai. Lokaci ya kai.
Shine ma a Sheikhul Akbar.
Shehu, lokaci ya kai. Lokaci ya kai, 15 minutes ya kai.
Sannan ya zantukansa.
Alkana, Shehu Alkana, lokaci ya kai, 15 minutes ka ya kai. To, Sheikh Junaid.
Eh, to bayan ya dan gama ya kamata a ƙara.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. After 15 minutes kana da 10 minutes kai masa tambaya.
Abin da zan daura a kai, masha Allah, na ji maganganun Alkanawi. Abinda nake so malam zaki ka fahimtar da shi shine har yanzu bai sauka akan cewa taharifi ne da canja maganganu yasa yake da awai Shehu Ibrahim ya ce wato idan mutum ya yi fana'i yana ganin Allah ido da ido ba. Canza magana kai, Alkanawi. Gashi yanda dukkan abubuwan da ka karanto a baya, ka ce labarin Abu Zaid al-Qayrawani, ka ce kaza, ka ce kaza, amma ga nan shafi na 153 da Shehu Ibrahim ya ce qultu, na ce, wa hadhihi ru'yatu allati tanaza'a al-ulama fiha fi imkaniha wa adam imkaniha laysat hiya ru'yatu allati yad'i ahlul fana'i fi dhati haqqi jalla wa ala, fa inna ru'yatahum laysat bil basar, ganin su ba da ido ba ne. Ina son a jinjina masa wannan magana, ya dawo ya musa wannan maganan, ya koko yayi mukaranan. Shehu Ibrahim ya ce wani ya ce, kuma ya yi mukaranan sa da abin da Shehu Ibrahim ya ce shi da kansa ya faɗi. Sannan kuma ya fita daga cikin maudu'i, ya kawo cewa Shehu Ibrahim yana ce ma kansa shi Allah ne da sauransu. To ina son Kamar yadda ya faɗa, dukkan abubuwan mu mai da shi zuwa ga Alƙur'ani da hadisi, wato alkitabu wa sunna, sannan mu ɗauko maganganun malamai. Maganar cewa ba za a kafa hujja da maganar Ibnu Taymiyyah ba, ko ba za a kafa hujja da maganar Ibnu Al-Qayyim ba, wato dole su hujjan su idan ya dace da Alƙur'ani ne za a bi maganar su, ko idan menene, to wannan wato dalili ne wanda sun gina shi akan ilimi ba akan jahilci ba. Al'ubudiyya din da kai maganar ta din, na farko kai ka musa fana'i, ka ce babu fana'i ma gabaki ɗaya, wanda alhali ga Ibn al-Qayyim din da ka faɗa, wanda duk da cewa littafin da kace Madarij Salikin baka daga mana littafin ba, kuma ba mu san mujalladi na nawa ba ne, kawai dai kai ka faɗi cewa a shafi kaza da kaza ne. To ni ga Madarij Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim, zan ɗaga shi ga shafi nan na 136, wanda har zuwa shafi na 158 duk yana maganganu ne akan fana'i. Ibn al-Qayyim shi ya yi ta'arifin fana'i, kuma bayan ya yi ta'arifin fana'i ya yi ta'arifin shuhudi. Ba da adalci, sabila da kuna canza magana, kuna canza magana ga yadda ba haka magana yake ba. Na karanta maka Shehu Ibrahim ya ce ba ganin Allah da ido ake magana ba, ana maganar ganin Allah ne ta hanyar mushahada, ganin Allah ne ta hanyar da shi kansa wanda ya yi shuhudin Ubangiji din babu shi gaba ɗaya, halittu sun gane. Kuma ga abin da na karanta maka wanda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da haka, Ibn Al-Qayyim ya tabbatar da haka. Dan musamman idan muka koma cikin littafin Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 1, shafi na 42, Ibn Taymiyyah yana cewa wa fi hadha al-fana, a wannan fana'i, yaqulu, da ka ji mutum yana ce ana al-haqqu aw subhani, yana ce ni ne al-haqqu ko subhani, aw ma fi illa Allah, idza fana bi mashhudihi an shuhudihi. Ibn Taymiyyah ya ce idan yayi fana'i ya kare bi mashhudihi, abin da ke gani ubangijinsa kenan, wato yake shuhudinsa, an shuhudihi, gabarin kansa da kansa, wa bi wujudi, wa bi mazkuri an zikri, wa bi ma'ruf an ma'rifati. Fana Ibn Taymiyyah ce a misalin wannan fana'i, kaga Ibn Taymiyyah ya tabbatar da fana'i, har ya faɗi kashe-kashen fana'i. Ibn al-Qayyim ma ya faɗi kashe-kashenta. Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ƙwaya biyu wanda sun tabbata.
Shi ayin ne in yana a cikin zancensa akwai abin da suna sabawa a cikin.
Oh, Shek Alkanawi, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi. Don Allah, Shek Alkanawi, in yana yi kaka shigo cikin saboda.
Ya Da yi jama'a wujudi, wanda in ya samu kansa a wannan yanayin baya iya bambanta a wani hali yake, sabila da wato zaki na imani, kama ya sulu bi sukuri, kamar yadda mace cewa baya ganin komai ko yakan samu zuhuli. Irin wannan shi da na Rasulullah yake cewa Allah yana maraba da tuban ɗayan ku fiye da ɗayan ku ya fita zai tafi wato da dabban sa, hadisin Imamu Muslim, dabban nasa ta fashe masa, bayan ta fashe masa ya neme ta ya rasa, sai ya ɗebe tsammani ya dabban ta dawo. Amma ba haka ne suke nufi ba, sun faɗi wannan maganan ne a halin da suke ciki na shuhudi. Sannan zan arrafa maganan Ibn al-Qayyim kamar yadda nace zan arrafa Ibn al-Qayyim a shafi na 138, ya ce alfana'u an shuhudil fana, mataki na uku, alfana'u an shuhudil fana, fana'i gabarin fana'i. Yace ya shahadu fana'a kullu ma siwa al-haq. Zai ga duk abin da ba Allah ba ya kare. Fi wujudil haq, cikin samuwan Allah. Thumma yashhadu.
Jama'a, ku duba min time nan, time don Allah, Jiniya Zaki, ku duba time shi na, ya haƙuri.
Sannan ya ga fana'in ma babu ita aidan. Sun bayan shuhudil fana, sannan ya kare gabarin mushahada.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Ana ji?
Eh, don Allah.
Sarki zaki, ana ji na?
Eh, ya kuri, koma bayan minti 1, mun kuma kara maka wannan minti 1 da ka koma bayan nan.
Minti 2 na bata.
Kana da lokaci, kana da lokaci. Koma baya.
A shafi na 138.
Na'am.
Yace idza arabta muradal qawmi bil fana. Idan ka san menene sufaye suke nufi da fana'i, fa nazkuru aqsamahu wa maratibahu. Sai mu ambata maka kashe-kashensa da matakansa. Amma duk waɗannan dogon taɗin ba a kansa muke magana ba. Muna magana ne akan ya ce Shehu Ibrahim ya ce in mutum ya yi fana'i yana ganin Allah. Wanda ga shi mun karanta Shehu Ibrahim ya ce ba gani ne na ƙwayan ido ba, ba kuma gani ne na wani abu ba, gani ne irin wanda Ibn Taymiyyah ya faɗi, yajibu bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an wujudihi wa bi mazkurihi an zikri. Zan ɗauko a wannan al'ubudiyya ta Ibn Taymiyyah, yadda Ibn Taymiyyah ya kakkasa fana'i din. Mu duba al'ubudiyya, ga ta nan, shafi na 144. Faslun, faslin da Ibn Taymiyyah yake fil farqi bainal khaliq wal makhluq, bambanci ba tsakanin Allah da kuma bayinsa wanda ya halicce su. Yace kanin mashayikhi, ya ce a misalin zalika ismul fana'i, fa inna al-fana'a thalathata anwa, naw'un lil kamilin min al-anbiya. Ibn Taymiyyah ya ce fana'i kashi uku ne. A nan sai ka faɗa ma Alkanawi, ya ce Ibn Qayyim ma ya ce fana'in ba da tabbaci, amma ga Taymiyyah yana cewa naw'un lil kamilin min al-anbiya wal awliya, akwai nau'in fana'i irin na annabawa, irin fana'in da Annabi Musa yayi, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Lokacin da Annabi Musa ya faɗi ya suma, fana'i ne, ba mutuwa yayi ba. Da yawa wasu sun ce fana'i ne. Yace wa naw'un lil khafidin min al awliya was salihin. Ibn Taymiyyah ya ce akwai nau'i na fana'i na wato waliyai da salihai. Yace na ƙarshen ne nau'un lil munafiqina wal mulhidin, nau'i na munafikai da mulhidai. Abinda zan faɗa cikin maganganun Ibn Taymiyyah wanda ya dace tak da tak da abin da Shehu Ibrahim ya ce, fana'i shine ba ga Allah ido da ido ba, fana'i shine ka face ga barin ganin kanka da halittu gaba ɗaya, kamar yadda shi ya juya magana na ya ce na ce komai ya kare sai ni na zama Allah, ko Shehu Ibrahim ya ce ya zama Allah. Muna kalubalantar a kawo guri ɗaya da Shehu Ibrahim ya tabbatar da wannan, ya ce ya wato mutum yana ganin Allah ido da ido. Babu guri ɗaya da ka kawo, ba guri ɗaya da ka kawo. Amma ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce ala sahibin fana'i hada a shafi na 146 a cikin Saudiya, ya ce idan fana'i ya ƙarfafa ga sufi, fa innahu yajibu bi mawjudihi an wujudi, yakan bace ga abin da ya samu na Ubangiji ga barin samuwansa na kansa, wa bi mashhudihi an shuhudihi, wa bi mazkurihi an zikrihi, wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, hatta yafna man lam yakun, har sai wanda babu shi ya kare. Ibn Taymiyyah kenan ya ce alkaunu wa man siwa, halittu da duk abin da ba halittu ba sai su kare. To wannan idan komai Allah ne, to nan ma Ibn Taymiyyah ya nuna idan mutum yayi fana'i komai yakan zama Allah. Amma ga ainihin mustalah din Ibn Taymiyyah yana warware ita. Saboda rashin adalci kana ta kan juya maganar Shehu Ibrahim. Babu fa yadda ka kawo yadda Shehu Ibrahim din da bakin sa ya ce ana ganin Allah ido da ido. Idan kuma maganar ana ganin Allah ido da ido ne, wannan matsala ne wanda malamai suna da saɓani a tsakanin su. Shi fana'in da ke magana, shi ganin Allah da ke magana ba yana maka magana ganin Allah ne irin na malamai ba, yana maka maganan ganin Allah ne irin na sufaye. Wannan ganin kuma ba da ido ba ne, ba da zuciya ba ne. Ga kuma wannan ganin Ibnu Taymiyyah yana tabbatar da ita. Fa innahu yajibu bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mazkurihi an dhikrihi wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi hatta yafna man lam yakun wa hiya al makhluqat al abdu faman siwa wa yabqa man lam yazal. Sai komai ya kare, Allah shi kadai ya tabbata.